PMB da ke zuwa muku kai tsaye duk inda kuke a duniya, wanda ke zuwa daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Muna muku marhabin lale da shigowa wannan tasha ta PMB. Shirinmu na siyasar Najeriya a yau shiri ne da muke tattaunawa akan al'amuran da suka jibici harkokin siyasa, domin tattaunawa da su har a tattaune ma, domin amfanin masu kallonmu, masu sauraronmu a wannan tasha ta PMB. A yau muna tare da wani mai fashin baki kuma ɗan siyasa na sabuwar jam'iyyar nan, ko kuma jam'iyyar nan dai ta ADC ko? Malam Muhammad Awal Isa. Muna maka marhabin lale.
Na gode ƙwarai.
To, kamar yadda kuka ji sunan wanda za mu tattauna da shi, kun sani a kwanan nan kuma a ranar Asabar ɗin ta gabata aka gudanar da zaɓen cika gurbi ko kuma ce gurabe a wasu sassan ƙasar nan daban-daban. Jihohi da dama an gudanar da irin waɗannan zaɓe, in banda kila jihar Zamfara, ina ne aka ce inconclusive domin ba a kammala zaɓen ba saboda wasu dalilai, ba a kammala, ba a bayyana sakamakon zaɓen ba. Kila sai an fara an ƙara komawa bakin daga. Kuma mai da mene ne, akwai sauran wuraren an gudanar da zaɓen, kuma waɗanda suka samu nasara sun samu, waɗanda suke kuka suna can suna yi, waɗanda suke farin ciki suna yi, masu baƙin ciki na yi. Dama ita siyasa haka ta gada, dole za a samu wanda suka ci da wanda suka faɗi. Ya dai kawai ya danganta ga abubuwan da suka faru. Wannan zaɓe da aka gudanar da shi a wannan lokaci, ko kuma in ce a wannan rana ta Asabar da ta gabata, zaɓe ne da aka yi na cika gurbi saboda wasu ko dai wasu dalilai sun sanya ba za su iya ci gaba da zama a kan kujerar ba, ko kuma sun rasa rayukansu, ko kuma dai wani abu ya faru wanda yake dole suka bar kujerar. Don haka aka gudanar da wannan zaɓen share fage, ko kuma in ce share cike gurbi a wasu guraben da aka sake zaɓen. Kuma ya zuwa yanzu kusan duka za a ce an kammala sakamakon zaɓen. Shine da muke bibiyan shafukanmu na kafofin yaɗa labarai, musamman ma shafukan sada zumunta, mun ji irin ƙorafe-ƙorafe da yawa waɗanda su 'yan adawa suka yi, ko kuma wanda suka ƙiyasta sha ƙasa suka yi ta yi saboda suna ganin kamar ba a yi musu adalci ba. Kuma wannan ya sanya ya jawo hankalinmu muka ga ya kamata mu tattauna. Duk da yake dai baƙin da muke sa ran za su shigo har yanzu ɗin ba su shigo ba, amma muna sa ran tun in ba mu nisa ba suka iso za su shigo su ci gaba da feɗe biri har jelansa akan abubuwan da suka faru. Akwai inda aka yi siyasar kuɗi, akwai inda aka yi siyasar kayayyakin abinci, akwai inda aka tada ƙura, akwai inda aka sami matsaloli daban-daban daga ko su kansu 'yan siyasan ko masu zaɓen ko kuma jami'an tsaro. Akwai inda aka ɗan kece raini ma aka buɗe hammata. To duk kuma dai me ya faru dai ya riga ya faru. Don haka yau za mu tattauna, mu taɓo, mu yi waiwaye abin da ake cewa adon tafiya, domin mu ga cewa shin wani darasi ne za a ce an koya dangane da irin wasu abubuwa da suka faru a wannan rana na zaɓe. Akwai abubuwa da dama da za mu ɗauki darasi, domin wannan 'yar manuniya ce ga zaɓen da za a gudanar na ƙananan hukumomi, musamman ma a yankin sabon babban birnin tarayya da Abuja a shekara mai zuwa, da kuma wato shekara ta 2026, da kuma babban zaɓe na ƙasa baki ɗaya za a gudanar na shekara ta 2027. Ko ma dai menene wannan, kana ganin Malam Muhammad Awal Isa, a matsayinka na ɗan adawa a sabuwar jam'iyyar ADC ko? Anya ba wannan yana nuna cewa ko a shekara ta 2027 ɗin za ku iya shan kaye ba saboda abin da ya faru a wannan zaɓen da aka yi muku kaca-kaca?
To, na gode ƙwarai da wannan dama da ka bani, Malam Abdallah. Wato, siyasar Najeriya a yau tana cike da takaici da ƙalubale masu yawa. Siyasa ce da aka daɗe ana yi, amma har kullum sai ka samu abubuwa sabbi da za su zo su baka mamaki, kamar yadda na faɗa da farko, kuma su baka takaici.
To.
Wannan kuma bai gaza samun nasaba da irin yanayin shugabanni da muke da su a ƙasar ba. An ce dimokuraɗiyya ake.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ni dai abin da na sani shine tun ina primary school zuwa secondary school har zuwa tertiary institution, abin da ake gaya mun shine democracy shine akan ce mini wai democracy is the government of the people, for the people and by the people.
Eh, na jama'a ne, jama'a ake yi.
Abin da ake nufi yawa na jama'a ce, jama'a suke zaɓarta, kuma wanda ya samu kaso mai yawa shi ke zama shugaba. To inda abin takaicin to inda takaicin yake kenan.
Amma an samu haka ne a wannan zaɓen da aka
A Najeriya za ka samu an yi zaɓe, mutum mai mutum 12 da mutum mai 15, sai a ce mai mutum 12 ya ci zaɓe.
Ta yaya? Siddabar aka yi ko layin zana?
Wannan shine Allah kaɗai ya barwa kanshi sani. Shi yasa na ce maka ɗin yana cike da takaici.
Ah, ko 'yan siyasa ba ku sani ba?
Ai dalili shine na ce maka akwai matsaloli da yawa. Na farko, kaga matsala na farko shine ana amfani da jami'an tsaro. Matsala na biyu, ana amfani da kuɗi. Matsala na uku, ana amfani da ita hukumar zaɓe na ƙasa.
To.
Idan kuma ya kama a jiha ce, to ana amfani da hukumar zaɓe ta jiha. To ba ma inda abin ya fi ba da takaici kamar hukumomin zaɓe na jiha. A wurin ne za ka ga muraran abin da nake faɗan nan. In ka yi maganar hukumar zaɓe ta ƙasa, za ka ga cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu, watakila a zo a yi amfani da ƙarfa-ƙarfa a je a ƙara ƙuri'un, so that in aka fitar dai at least za ka ga cewa wadda aka ce ya fi ɗin ko ya ci ɗin, ƙuri'a shi ta ɗan fi koda da ɗan kaɗan ne. Amma a hukumomin zaɓe na jihohi, a nan ne za ka ga abin nan da nake faɗa maka. Mutum ya samu ƙuri'u 12 da wanda ya samu ƙuri'u 25, sai a ce mai 12 ya ci zaɓe. Abin da kuma za a ce maka shine je ka kotu.
Saboda mene?
An fi ƙarfinka. So yanzu maganar democracy kuma ya kau.
Ah, to kana nufin in na je kotu ba za a yi min adalci ba kenan?
Wannan kuma wani abu ne daban. Yanzu ina maka maganar zaɓe.
To.
Domin in na ce maka takaicin nan, ai misali, idan ina da tabbaci in aka zaluncen akwai inda zan karɓi hakkina.
To.
Me kuma takaicin a ciki?
Babu.
Sai in ce ka yi ka gama, ni kuma in tashi in je inda za a ƙwatan min hakkina.
Wato kana ganin cewa takaicin ma ba za ta ƙare a ku 'yan siyasa ba, sai an je kotu ne ma za a ga babban takaici kenan.
Kar ka manta Malam Abdullahi,
Wannan daga magana kake yana da hujja ko kana zargi ne kawai?
sunan wannan program ɗin, Malam Abdullahi, kace siyasar Najeriya a yau. So in ka ce siyasar Najeriya a yau, ya ƙunshi da ita hukumar zaɓe, da jami'an tsaro, da gwamnati.
Eh, ƙwarai. Eh. Eh.
In na ce gwamnati, yana da alaƙa da su executive masu zantarwa da kuma judiciary masu ladabtarwa.
Masu ladabtarwa.
In ka ce legislative arm kam su ne kamar masu dokoki ko?
To. Eh, ƙwarai kuwa.
Masu dokoki za su yi dokoki, amma ba su za su interpreting ba.
Haka.
Ba su za su fassara ba. Ba kuma su za su zartar ba.
Eh, kotu ne. Kotu ne.
Ehe. To idan kana da tabbacin cewa yau idan Malam Abdullah ya zalunce ni a zaɓe, akwai inda zan je a ƙwatan min haƙƙina, a ƙwatan min 'yancina.
Eh, za ka je kotu. Eh. Haka.
To wallahi kai ma za ka samu matsala wurin yin zalunci da almundahana.
Eh, saboda na san ba zan sha banza.
Saboda ka san za ka yi shi a banza.
Amma da yake tuwo na mai na ne kake zance yanzu.
To wannan shine takaicin da nake gaya maka tun da muka soma tattaunawa da kai. Na ce maka yana cike da takaici, yana cike da abin mamaki masu yawa. To abin da muke fata shine da a ce kamar abin da Bahaushe yake cewa ina ma da
Inda a ce.
talakan Najeriya zai gane daman shi da hagun shi.
Eh.
To ina kyautata zaton da wannan takaicin ya kau.
Ah, kana ganin yanzu, kana ganin talakan Najeriya da yake zaɓen nan bai san hagun shi ba, bai san daman shi ba kenan kake so ka ce ko me?
Maganan gaskiya wannan shine matsalar. Dalili shine a matsayinka na ɗan jarida Malam Abdallah, ka sha jin labaran da za a zo a ce an baiwa mutane taliya da ba za su ci na yini ɗaya ba, su zaɓi mutum da zai wahalce su na shekara 4.
Taliya.
Ina hankali a nan? Ina tunani a nan? Ina ya kamata a nan? Idan mutum yana da hankali, menene hankali? Ka bambance tsakanin baƙi da fari, ka bambance tsakanin zare da abawa.
To wannan kar masu kallon mu su ce kila Malam Muhammad Awal Isa na jam'iyyar ADC kila don su ba su da kuɗin da za su sai taliya su raba mutane, shi yasa yake wannan magana.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ina magana akan ya kamata. Ya kamata kuma abu ne da yake da alaƙa da hankali. Shi.
Shine abin da nake ƙoƙarin nanatawa. Misali, an zo maka ga mutum nan, kana ji kana gani zai zalunce ka, amma saboda ya ɗauki taro sisi ya baka, sai ka aminta mishi na ɗan yini ɗaya. Sannan ga wanda kuma kake ga zai kyautata maka, kawai laifin shi shine bayi da abin da zai ɗauka ya baka, amma kuma kana da tabbacin cewa zai maka adalci, kana da tabbacin cewa zai kare haƙƙinka, kana da tabbacin cewa zai kyautata maka in ya samu wannan dama ɗin. Amma saboda me? Saboda bai ɗauki wani abu ya ɗauka ya baka kafin ka jefa ƙuri'an nan ba, sai ka ce wai ni abin da ya shigo hannuna da shi zan yi amfani.
Haka.
Inda nake faɗa a nan ko abin da nake jaddadawa shine ina aikin hankali a nan? Sannan kuma ta ina ne talakar da muke magana ɗin zai ƙalubalanci waɗannan hukumomin ya ce musu wannan abin da ake yin ya isa, 'yanci na ne, a bar min shi in na zaɓa? Ta ina za a samu wannan?
Talaka ya gane 'yancinsa, ya gane cewa ƙuri'arsa ita ce makaminsa na yaƙa da samun kansa 'yanci shi da kanshi.
'Yancinsa. Wannan shine daidai.
To bari mu tsaya a nan tunda ɗaya wanda muke sa ran zai shigo Allah ya kawo shi. Ina fata dai Malam Abubakar Bello ya shigo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ban sani ba Malam, muna tattauna ne akan zaɓukan nan da aka yi na ranar Asabar, inda na san jam'iyyarka ta sha ƙasa. Jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaro ita ce ta lashe zaɓe.
Ni dai ban da jam'iyya.
Baka da jam'iyya? To amma dai akwai wanda kake da ɗan sha'awanta ai.
Ni dai ban da jam'iyya. Eh.
To ban sani ba. To mu aje wannan. Ka ga yadda aka gudanar da zaɓen, kuma kai a matsayinka na mai farautar labarai, ko ka ji ko ka gani, kila ma ka zagaya wasu wurare, ka koda ta kafan yaɗa labarai, kafan sadarwa da ke hannunka, kila ka ji ko ka gani ko ka karanta wasu abubuwa da suka faru. Me za ka ce dangane da abubuwan da suka faru a wannan zaɓe na ranar Asabar?
To alhamdulillahi, wannan zaɓen daman zaɓe ne wato na wato cike gurbi wanda wasu rasuwa suka yi cikin 'yan majalisun, wasu kuma kotu ne Ya tafi da su.
Eh, tafi da su.
To dama an sha gani a Najeriya idan za a yi irin waɗannan zaɓuɓɓuka na by election, a yi nan a sake a je a yi can, wani lokaci a yi can. To shi ne hukumar zaɓe mai zaman kanta a cikin sabon tsari na electoral law aka ce za a haɗa ne gabaki ɗaya a yi su. Bara a ci gaba a yi shi a nan, a yi shi a nan, ana kashe kuɗi ga ga yawan tafiye-tafiye da wasu abubuwa.
Wato a yi su a rana guda.
Shine aka rage wannan ɗawainiyan, aka ce bari a yi shi a lokaci ɗaya. To kuma gaskiya alhamdulillahi zaɓuɓɓukan sun yi kyau, amma kuma kamar da aka saba a zaɓen Najeriya dama wanda ya faɗi bara yarda ya faɗi ba, zai ce an yi mishi maguɗi ne.
To,
Wanda ya ci zaɓe kuma zai ce alhamdulillahi mutane sun zaɓe shi, an aminta da shi ne, an yarda da shi ne aka zaɓe shi.
an yi zaɓe.
Wannan ba sabon abu ba ne. Jam'iyyar da take mulki, jam'iyyar APC, ita ce ta fi samun rinjaye a duk inda aka yi zaɓuɓɓukan nan.
Haka.
Akwai dai inda wasu jam'iyyu suka samu, kamar a Kano NNPP ta samu wajaje guda biyu. Akwai kuma inda PDP suka samu. To amma dai yawanci APC ne tashi, duk da ƙorafe-ƙorafen da mutane suke yi na cewa an gaji da APC, an gaji da mulkin Tinubu. To gashi nan har Tinubu ma ya fitar da sanarwa yana yaba ma wakilan jam'iyyar APC, ya yaba wa hukumar zaɓe, ya yaba kuma yadda aka yi zaɓe. To wannan kuma damar kamin a yi wannan zaɓe mutane suna faɗa cewa wannan zaɓen ita ce zaɓen kaman test ne wanda zai nuna yadda zaɓe na 2027 zai iya kasancewa.
To kamar 2027 din akwai zaɓe na ƙananan hukumi da za a yi a nan yankin Abuja a shekara ta 2026. Wannan yana nufin wannan abin da ya faru shine kake cewa zai faru a matsayinka na mai goyon bayan ɗaya daga cikin
Wato ina faɗa ne abun da dama mutane suke hanga, abun da mutane suke magana a kai. Ana cewa shi wannan zaɓe shine zai nuna abun da zai iya kasancewa. Amma kuma ka san abun da ɗan adam yake gani da abun da ɗan adam yake tsammani ba lallai ne abun haka yake ba.
kasance. Haka.
Abubuwa yana canjawa, siyasar Najeriya tana tafiya tana canjawa kowane lokaci. So kuma a Najeriya ba abun da ba mu gani ba. Jam'iyyar da take mulki ta taɓa faɗi zaɓe, shugaban ƙasan da yake mulki ma ya taɓa faɗi zaɓe. To ba abun da bai taɓa faruwa a siyasar Najeriya ba. Duk abun da ya kasance yanzu ba sabon abu ba ne.
Haka.
Abu ne wanda aka saba gani. So amma wannan zaɓe an yi shi dai lafiya lau.
Amma dai akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa. Akwai inda aka sace ballot boxes ana guduwa. Akwai wani bidiyon da na zauna na kalle shi ya kai awa 1. A wani jiha na gani mataimakin shugaban wata jam'iyya daga shiyan arewa maso gabas ya shigo da motan shi, an kama motan da BVAS a ciki, da kayan zaɓe a ciki, da akwatin zaɓe a ciki, da kome kome. An ce za a ƙone motan, gashi nan abun da ya tsare shi yana tare da jami'an tsaro da yawa, amma dai an shirya za a mishi wulaƙanci, tsantsan wulaƙanci an shirya za a mishi. Amma da yake yana tare da jami'an tsaro, ya je daga Abuja ne, bayan da aka yi haka aka bar shi. To kuma akwai inda kuma na gani an ce an kama mutane da kuɗaɗe masu yawa, sama da miliyon 30, miliyon 25, wato na vote buying, masu sayan ƙuri'u. Wannan ma jami'an tsaro sun kama. Akwai inda kuma aka kama mutane har da bindigogi. Na ji a BBC an ce an kama wasu da bindigogi da wasu makamai a lokacin zaɓen. Jami'an tsaro suka ce sun kama mutane sama da 300 a sassa daban-daban na Najeriya, waɗanda aka kama su da laifuffuka daban-daban, waɗanda laifukan da suka shafi abun nan zaɓe. So kaga wato har yanzu mutane ba su canja ba. Gaskiya mutane ba su canja ba. Duk da yake mun daɗe a dimokuraɗiyya ɗin tun 1999 zuwa yanzu, abubuwan da yake faruwa a shekaru 20 da suka wuce har yanzu ba su daina faruwa ba. So sai dai ba inda muka ji an yi duke-duke ko an kashe mutum ko an raunana wasu mutane, wannan duka ba inda muka ji ya faru. Akwai kuma inda aka tashi inconclusive, wato zaɓen da bata kammala ba, wato a jihar Zamfara, inda aka ce ratan da aka samu ɗin, cancellation vote ɗin ya fi su yawa. To hukumar zaɓe ta ce zaɓen bata kammala ba, amma har yanzu ba a sake sanar da lokacin da za a sake a yi zaɓe ne yawa a kammala ba.
Haka. To, Muhammad Awal Isa, ɗan jam'iyyar ADC, ka dai ji shi abin da yake cewa an kammala zaɓe lafiya, kuma wanda zai ci zaɓe ya ci zaɓe, kuma dama halinku ne da mutum ƙeyarsa ta sha ƙasa ya dinga kuka kenan, amma in shi ya ci zaɓen sai ka ji shiru, ba mai ji, sai dai a ta murna, wasu ma har bukukuwa suke yi. Ban sani ba ko za ka iya ce ka yarda da maganar da ya yi?
Wato, alal haƙiƙa abin da ya faɗa akwai gaskiya a ciki. Duk inda mutum yake da dama, ko a matakin tarayya, ko a matakin jiha, ko a matakin ƙaramar hukuma, in dai yana da dama, to za ka ga sai ya yi ƙoƙari ya ga ya takura wa abokin adawar shi.
To.
Wannan haka ne. Kuma duk wanda ya ci zaɓe kullum zai ce maka ya ci ne saboda isar shi, saboda mutane suna son shi. Haka kuma wanda ya faɗi zai ce maka an mishi almundahana. To wannan shine general rule ɗin, amma akwai exceptional cases.
To a wannan zaɓen da ya gudana, wanne ne aka kasance ka gani abin da ka lura da shi ya faru?
Wato an yi ƙarfa-ƙarfa a wurare da yawa.
To, ƙarfa-ƙarfa.
Misali.
Ka yi bayani.
Yanzu kaga a cikin jihohi guda 12, ko? Guraben zaɓuka da za a cike guda 16. Jam'iyya mai ci ta ɗauki guda 12. Misalin da ya baka nan a jihar Adamawa ne, ni kuma ɗan jihar Adamawa ne.
To.
A wani ƙaramar hukuma ne da ake kira Ganye Local Government Area.
Inda aka yi mene?
Wannan abin ya faru, abin da ya faɗa ɗazu na an kama BVAS a cikin motan wani babban ɗan jam'iyya na mai mulki na ƙasa. Jami'an tsaro, in ka ga jami'an tsaro a wancan ƙaramar hukuma ɗin, za ka yi tsammanin wani yaƙin duniya na biyu ake yi. I mean, na uku, Na uku saboda yawansu.
Saboda yawansu.
Sannan kar ka manta, PDP ita take da shugabanci a wannan jihar. Amma ala tilas APC ta karɓi wannan kujeran.
Saboda me?
Ka ɗauki Taraba, PDP take ruling a Taraba. Ita ma ta yi losing seat na wannan ɗan majalisa da take nema ɗin. Kamar yadda nake gaya maka, ƙarfa-ƙarfa ce tsantsa, because idan, okay, to ka ɗauki misali da shi ya faɗa yanzu, an sami BVAS a cikin mota na babban ɗan jam'iyya. Ko? Aka ce za a ƙona motar, jami'an tsaro suka ba shi kariya. Me ake da wannan BVAS ɗin? Shi ma'aikacin INEC ne? Shi ma'aikacin hukumar zaɓe ne? Sannan Kana ji kana gani mutane ga abin da suke so su zaɓa, sai ka ga su jami'an tsaro sun yi intimidating mutane. In zan yi quoting maka kamar shi shugaban jam'iyyar PDP na jihar Adamawa, har da aka hira da shi yana cewa ba ma bukatan jami'an tsaro masu yawa a wannan wuri, a kai su Sambisa, a kai su Zamfara, a kai su Sokoto, a can ake buƙata. Ba a kawo su wuraren zaɓe su zo suna ta tsoratar da mutane, suna razana mutane, haƙƙin kuma kuna ji kuna gani ku gagara karɓa ba. So kaga wannan shine misalin da nake baka na ƙarfa ƙarfa ɗin. In aka, okay, an yi amfani da jami'an tsaro, kai ba yadda ka iya. Sannan ka san kamar yadda na faɗi maka ɗazu, in ka je ka kotu ma ba haƙƙinka za a karɓa maka ba. Me za ka yi? Shine misalin da nake baka practically na ƙarfa ƙarfa da nake magana ɗin. So in ba talaka ya gane 'yancin shi ba, ya kuma yadda, okay, to yanzu misali zaɓen Adamawa nan da muke magana, bambancin su shine ƙuri'u 127. Wannan ya samu 15,900 da wani abu. Wannan ya samu 15,700 da wani abu. Bambancin ƙuri'un shine 117. Kar ka manta, a wannan wurin da ake wannan rigimar, na inda aka ce an kama shi wannan babban ɗan jam'iyya da BVAS a motan shi nan, an yi cancelling ƙuri'un wannan mazaɓun guda biyu. Kuma a wannan wurin ita jam'iyyar adawa ta PDP ita take leading, amma an yi cancelling ɗinsu.
To kana nufin, kana wani zargi ne an yi wani abu?
A shine almundahana da nake gaya maka da ƙarfa ƙarfa ɗin. Dalili shine, okay, an zo an ce ga number of accredited voters. Sannan sai aka samu misali wannan ƙuri'un da aka yi casting ya fi number of accredited voters.
To
To koda jam'iyya tana, misali jam'iyyar adawa tana leading ko kuma ita jam'iyya mai ci tana leading, kaga a dokar zaɓe dole a kashe abin da yake wannan A, an kashe su.
Amma kuma ba kashe ba. Yawwa.
An kashe su. To kaga duk abin da nake faɗa na ƙarfa ƙarfan kenan. Wani lokaci za a zo da gangan a ga yadda za a yi invalidating ƙuri'u na wuri saboda me? Saboda mutane su samu abin da suke buƙata na jam'iyya mai mulki. Yana cikin ƙarfa ƙarfan da nake magana. Amma in za a bari a yi zaɓe na Allah da Annabi, a yi free and fair election, to ina tabbatar maka, Malam Abdallah, jam'iyya mai ci ba lallai koyaushe a ce sai ta yi nasara ba. Kuma wani lokaci irin kayan da za ta sha sai ta zama abun Allah, abun Allah sarki. To amma ba haka ake ba. Ƙarfa ƙarfa da kuma nuna na isa.
To Malam Muhammadu Awal Isa, lallai ka kawo hujja na cewa ana ƙarfa ƙarfa wajen danne haƙƙin wasu a gudanar da zaɓe, kamar yadda ka yi bayani cewa mai ƙarfi ko mai kumban susa ko kuma wanda yake cikin jam'iyyar da take da ragamar mulki a yankin ko a jihan ko a wannan ƙaramar hukuma, za ka su ne suka sami tagomashi. Malam Abubakar Bello, shin ka lura cewa 'yan siyasa kowa yana taka rawar shi ne? Ba dai za ka yi a ringizon zaɓe ba in ba ka da magoya baya a wuri. Ma'ana ka fi yin aringizo idan kana da magoya baya a wurin kowane ma mazaɓa ne. Ba ka ganin cewa lokaci ya yi da za a riƙa barin jama'a su gudanar da zaɓen su? Zan iya tunawa a jihar Nasarawa a lokacin da Almakura ya tsaya takara na farko a jam'iyyar CPC. An bar kowa, ita jam'iyyar ta ce a bar kowa ya zaɓi wanda yake so, kuma kowa ya zaɓi wanda yake so ɗin. Ba duka ne suka taru a jam'iyya mai riƙe da mulkin. Amma kuma abin da ya biyo baya, waɗannan suka zo suka haɗu kai, 'yan adawa suka haɗa kai suna neman su ige mishi, su ture shi, tunkuɗe shi a wannan kujerar. Ya shiga sa tsoro a kan shi kansa da kuma sauran gwamnoni da ke jihohi. Suka ga gwamma su ci gaba da abin da suke yi na ƙarfa ƙarfa ɗin kamar yadda kake bayani. Malam Abubakar, ya za a kawo ƙarshen wannan irin wannan al'amura na ƙarfa ƙarfa kamar yadda shi Malam Ahmad Awal Isa ya bayani?
Wato, ba za a daina wannan abun ba.
Saboda me?
Saboda ko sai dai in za a yi geran. Wato gera ne wanda sai an yi shi da gaske. Idan za a yi shi da ƙarfa-ƙarfa kamar da yake magana, da kuma da rufa-rufa, ko kuma da girmama wasu masu ƙarfi a cikin siyasan ɗin, To bara a daina shi ba. Bari in baka misali. Yanzu zaɓen da aka yi by election a ƙaramar hukumar Ganye da yake magana a Adamawa. Ni ma ɗan Adamawa ne, ka sani. Gwamna mai ci, kamar da ya faɗa, ɗan PDP ne. Kamin a yi zaɓen nan ya je wajen a kamfen nashi, maganan da ya gaya musu cewa akwai hanya daga Sugu zuwa kaza, akwai hanya daga Yeppi zuwa kaza, akwai hanya daga kaza zuwa kaza, zan yi muku hanyar nan in har kun zaɓi PDP.
To.
Ya nuna ana idan ba su zaɓi PDP ba, bara yi ba. Bai faɗa haka ba, amma dai haka ya faɗa. Idan kuka zaɓi PDP zai muku wannan abu. Haka ya faɗa. Na biyu kuma, lokacin zaɓen nan da ya yi, kamar da ya faɗa, kamar yaƙi ne, shi gwamna directive ya bayar. Ƙananan hukumomi na Adamawa, shugabannin ƙananan hukumomi guda 20,
21.
Tunda dai na Ganye yana Ganye, guda 20 duka sun tafi Ganye. Development area administrators.
Ok, sun je su mara masa.
Su je su yi taron dangi ne.
To.
A je duk yadda aka yi,
duk yadda za a yi, a yi ƙarfa-ƙarfa.
A yi ƙarfa-ƙarfa dai PDP ta ci zaɓen nan.
To ya haka sun samu nasarar haka?
Development area administrators kusan 50 a Adamawa.
Na ce sun samu nasarar haka?
Ina zuwa, ai ban gama ba.
To.
Development area administrators sun kai 50 a Adamawa, duka sun tafi Ganye. Yan majalisun jiha da yan majalisun tarayya na jam'iyyar APC, PDP duka suna Ganye. Da speaker, ni da kaina na bi sawun speaker, na ga speaker Adamawa State House of Assembly a Ganye, a can ya kwana. Ga sunan da yawa. To su kuma APC me za su jira? Ai dole su ma dole ne su yi wannan taron dangi. Haka su ma sun tattara har da chairman House Committee on Appropriation daga House of Representatives nan Abuja ya je, shine ya yi leading mutanen APC an tafi Ganye.
To.
Ga sunan da yawa, ga na PDP, ga na APC, haka aka zauna haka, kamar da ya faɗa, kamar yaƙi ne, ga jami'an tsaro. Kamar da shi Barista A.T. Shehu ya faɗa, shugaban jam'iyyar PDP na Adamawa, ya ce a Zamfara ake bukatan su da Katsina, amma ga sunan a Ganye sun fi 1000. An zo an jibge su. To To wannan abubuwa, in dai an ce gera ake nema a Najeriya, to dole duk inda aka yi za a yi zaɓe, a bar mutane su yi zaɓe.
Jami'an tsaro kenan.
Ba je bara mu ce kar a kai jami'an tsaro ba, a kai su, amma kar su yawa ya fi ƙarfi yadda za a razanar da mutane, a hana mutane sakat ɗin nan. Bai kamata ba. Ya kamata a kai jami'an tsaro na ƙaramar hukumar da za a yi zaɓe. Jami'an tsaro da suke Ganye sun isa su yi monitoring zaɓe na Ganye, ba sai an kawo na wasu local government ba.
To ai kila ana so a yi ƙarfa-ƙarfa.
To in dai gera, kamar da ka faɗa, in dai gera za a yi, to a bar jami'an tsaro da suke Ganye su yi abun nan. Kuma mutanen da suke tafiya taron dangi da ake yi in za a yi by election, a tara mutane jam'iyya, kowa ya tafi, a je a kama hotels na garin gabaki ɗaya a zauna kamar za a yi yaƙin nan, ya kamata shi ma a daina shi. Kuma idan za a yi zaɓe, in dai gera ne za a yi, in dai gera ne za a yi, kamar zaɓen ƙananan hukumomi da muke magana za a yi, wanda aka ce za a yi shi a Abuja. Muna da ƙananan hukumomi 744 a Najeriya ko? To duka gabaki ɗaya a yi su a rana ɗaya. A daina wai wannan jiha ta yi nata. Duk inda aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, in ka zauna ka gani, dodorido ne, ba zaɓe ba ne. Saboda jam'iyyar da take mulki a jihar ɗin, za ka ji ko kansila wani lokaci a gaya maka fa, ana da kansila 200, 300, a gaya maka kansila ko mutum ɗaya bai ci ba. Ka san abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Ba zaɓe ake yi ba. Wannan dai ana zuwa ne a rubuta sunaye. Har yanzu gwamna shi ne yake naɗa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar. Shi yake naɗa kwamitin zaɓe. Shi yake naɗa board members na electoral commission ɗin na wannan jihar ɗin. Ta ya
Saboda haka sai abin da tuwo na mai
sai abun da aka yi. So in dai gera ake yi, ƙananan hukumomi 774 nan rana ɗaya a yi zaɓen su, kuma a cire hukuma, a yi cancel hukumar zaɓe na jiha, a mai da hukumar zaɓe ta federal ɗin nan, ta national, ita za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi in dai gera ake so a yi. Amma in ba haka aka yi ba, duk yadda aka yi zaɓe a Najeriya ba za a ga gera ba. Gidan jiya ne kawai za a koma.
To, kun dai ji masu kallon mu a wannan tasha ta PMB da ke zuwa muku da kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Malam Abubakar Bello shi kuma yana ganin cewa hanya mafita ita ce a yi zaɓen ƙananan hukumi a rana guda. Ko ya ku gani, duk abin da ku gani kuka ji a dangane da wannan shawara da ya bayar, Sai ku je shafinmu na sada zumunta domin ku faɗi ra'ayinku da kuma yadda kuke ganin za a kawo gyara. Fatanmu dai a PNB a samu matsala, a samu mafita domin a tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya. Kafin mu je ga Malam Muhammad Awal Isa, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci domin ɗan shakata. Muka je muka sha ruwa, sai mu dawo mu ci gaba da aiki don ba wasa ya kawo mu ba. Don haka ku ci gaba da kallon mu a wannan tasha ta PNB. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, muna muku marhabin lale da dawowa bayan tafiya hutun rabin lokaci. Masu yin magana suka ce a sha ruwa a koma wasa, amma mu za mu koma aiki ne saboda muna da ma'aikatan, muna da masu fashin baki akan al'amuran da suke wakana a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Baya ga Bello Abubakar, kamar yadda kuke kallon mu, akwai Muhammad Awal Isa. Ga ra'ayin Malam Abubakar Bello akan wannan al'amari, kuma na ji yadda ya yi bayani na gangamin da jam'iyyar PDP ta yi zuwa Ganye. Duk da haka na ji an ce akwai an ɗan samu matsala na rashin shi mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kusan ma ba za a ce ya faɗi ba, amma dai akwai matsala a mazaɓarsa, a akwatinsa. Ko me ya faru ne, kuma ya kake ganin cewa irin wannan ya ɗibi mutane a je a tare, wannan ya je a tare, amma duk da haka kuma waɗanda suka tsara abin da za su yi, su yi kuma ba tare da an sami mafita ba? Kuma ya nuna kenan siyasar Najeriya har yanzu ana kwan gaba kwan baya, sai a yi tattaki 10 zuwa gaba, amma a yi kuma tattaki 100 koma baya, tamkar mi'ara koma baya. Ya kake ganin al'amarin?
To, bari in fara da maganan da ya yi na cewa idan ana so a samu gyara a siyasar Najeriya a yau, na farko zaɓuɓɓuka da za a ke gabatarwa na ƙananan hukumomi a yi shi a lokaci guda. To, ƙarin bayani da nake so in yi, ba kawai a yi shi a lokaci guda ba. Ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa tana buƙatan a bata cin gashin kanta. Idan kuma ba haka ba.
Ai sunanta aka ce independent, ba independent ba ne?
A suna ne.
A suna ne, a zahiri, a baɗini kenan.
Ya baka misali ai, ya ce ba shugaban hukumar zaɓe ta jiha gwamna ke naɗawa.
Ka kuwa
Mambobi na board board na hukumar zaɓe gwamna ke naɗawa.
na jiha To.
Haka ne yake faruwa a ƙasa.
Na federal ma.
Shugaban ƙasa ke naɗa hukumar zaɓe na ƙasa. So idan yana so ya yi wa gwamnoni illa, kawai bai wuce kawai ya yi amfani da ƙananan hukumomin nan ba.
To ai dole dai akwai shugaba, za a yi zaɓe a ce ba.
Ban ƙi ba, abin da nake cewa, Malam Abdallah, shine wannan 'yancin kai da ake cewa na hukumar zaɓen ya tabbata.
Au, yanzu Wannan kawai a suna ne kenan.
Ai akwai. A suna ne. Ha, ka manta report na Justice Muhammad Lawal Uwais da aka gagara aiwatarwa har yanzu? An fitar da rahoto aka ce ga yadda za a yi amfani da hukumar zaɓe ta ƙasa a tabbatar da zaɓe nagartacce a ƙasan. Har yau an yi amfani da shi? To in ana so siyasar mu ta inganta, mutane su zama suna da yaƙini cewa abin da suka zaɓa shi za su samu, ya ba su dama su fita su kuma kaɗa ƙuri'unsu a lokacin da ya kamata. To tabbas sai an ba ma ita wannan hukumar zaɓe ta ƙasa ɗin cin gashin kanta na gaske.
Ba na wasa ba.
Ba na wasa ba, ba kuma na rubutu kawai ba. To kaga wannan kenan. Sannan abu na biyu shine talaka ya kamata yi wa kanshi karatun ta nitsu.
To, ta yaya?
Idan na ce yi wa kanshi karatun ta nitsu shine ya duba ya ga cewa yana fa cikin halin ƙaƙanikayi, yana cikin halin ƙunci, yana cikin halin matsi da matsala.
Malam Muhammadu Awal Isa, masu kallon mu za su ce, "Ah, Wannan ya san cewa talakan Najeriya na cikin halin matsi da halin kunci da halin fatara da miyata da me kake bayani.
Ni ma talaka ne.
Ba kana ganin cewa kila da kai dan adawa ba ne yasa kake ganin kaman wa'annan abubuwan duk da ka bayyana ai suna da tsauri?
Ai Malam Abdallah, wato abun baya buƙatan wani siddabaru kafin ka gane cewa wai talaka na cikin matsala.
To ya na za mutum zai gane?
A'a. A matsayinka na ɗan jarida, kai ka sani irin koke-koke da ake na matsalar yunwa, na matsalar tsaro, na matsalar rashin tabbas a ƙasan.
Amma ita gwamnati ta ce tana iya ƙoƙarin ta ai.
Mutanenmu A'a, ok, to dama kana son ta ce ba ta yi ne?
A'a, sai ta faɗi gaskiya ai. Ai ina ganin cewa ya kamata ta san cewa in ma akwai matsala, akwai matsala.
Wato ita kanta gwamnati ta yadda akwai matsala, amma ta ce tana iyakacin ƙoƙarinta. Wannan tabbaci ne na cewa akwai matsalar.
Haka ne.
So ni abin da nake faɗa shine, shi talaka ya gane cewa gwamnati a yau ba lallai ta share mishi wannan hawayen nashi ba. Ya yi wa kanshi karatun ta nitsu, ya tsaya a lokacin da zai zaɓi waɗanda yake tunanin su jagorance shi. Daga nan zai tantance waɗanda za su tausaya mishi da waɗanda za su cutar da shi.
Ba ganin dukkan manja ce?
A'a, wato duk inda ka samu mutane dole dole har duniya ta tashi kuma wannan, Malam Abdallah, sai an samu na ƙwarai a ciki da yardan Allah.
Eh, ƙwarai, ko cikin 'yan sanda kuwa.
Ko ina ne sai ka samu na ƙwarai. Kawai abin da talaka zai shine ya yi ƙoƙari ya tantance, kamar yadda na faɗa ɗazu, tsakanin zare da abawa, tsakanin tsaki da tsakuwa. In yayi ƙoƙari in yayi ƙoƙari ya cire wannan kwaɗayin, ya danne kwaɗayin nan nashi na ɗan lokaci kaɗan, to in Allah ya yarda zai mora, kuma in Allah ya yarda siyasar ƙasar nan za ta yi kyau.
Ya iya rarrabewa.
Bari in baka simple misali. A lokacin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya mai rahama, ya zo da wata hikima na ku kasa ku tsare, ku raka ku jira. Ni na I am a living witness, ni shaida ne na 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 na, na, na idon gani a wannan.
Ka raka, ka tsare, ka jira.
Inda kuka yi wannan ɗin, da yardan Allah zai yi wuya a canza muku ƙuri'unku. Sai dai in kun yi shi ba a kan tsari ba. Amma in kuka kaɗa ƙuri'a peacefully, kuka tsaya, kuka raka har inda za a yi announcing, To Malam Abdullah, ina tabbatar maka da yardan Allah in aka samu wannan sai an tabbatar muku abin da kuka zaɓa.
Kuka tsaya, kuka raka, kuka jira.
Amma matsalar shine yana wuya ake samun irin wannan ɗin. To in talakan bai gane cewa ƙuri'a shi 'yancin shi ba ne, ya yadda cewa zai sai da ƙuri'a shi akan ₦1,000, akan ₦500. To wallahi matsalar mu nan ba za ta ƙare ba, kuma mun rinka cin ƙaniyar mu har duniya ta tashi.
Allah ya Allah shi kyauta.
Allah ya sauwaƙa.
Malam Abubakar Bello, kaji idan ba mu gyara ba, idan ba mu yi karatun ta natsu ba, idan talaka ƙasar nan bai gane 'yancinsa ba, haka za a yi ta yawo da shi, haka za a yi ta tsallan bakaɗe da shi, a jefa ya can, a tura ya can, a shigar da shi can, kuma bai samu mafita ba. Ka yarda da wannan?
Eh, na yarda da shi saboda ka gane talakan Najeriya wato ba abun da bai gani ba.
Sai dai kila ranar mutuwarsa.
Yawa akwai matsalan da yake damun talakan Najeriya wanda shi talakan shi da karan kansa shine yake jawo ma kanshi a siyasance.
Au.
Akwai kuma wanda shi talakan bayan da zai iya, dole ne abun ya faru da shi.
An sa shi a cikin wannan.
Yawa, dole ne ya faru da shi wanda wancan baya da maganinsa sai dai ya roƙi Allah, Allah ya kawo mishi canji. So abubuwa duka biyu sun haɗu a kan talaka. Na ɗaya, idan ka duba a siyasar Najeriya yadda ya zo, har yanzu abun da ake kamfen da shi a Najeriya a shekaru 60 tun zamanin Sardauna, har yanzu the same abu ake kamfen da shi. Za mu yi muku ruwa, za mu yi muku hanya, za mu yi muku asibiti, za mu yi muku makarantu, za mu yi muku kaza.
Za mu muku famfon ruwa, za mu muku famfon har da famfon fura.
To da haka ko da bara aka yi ma talakan Najeriya ƙarya ba a yi mishi ba, yanzu ma in an zo an gaya mishi haka zai sake yarda akan cewa za a yi mishi ɗin.
Saboda me? Saboda jahilci ko saboda rashin ciwon kai?
Saboda yana gani a wasu mazaɓu ana yi, zai ɗauka nashi ana yi. Yanzu a majalisun tarayyar nan, bari in baka majalisan wakilai as example. Dukansu mu ce allowances su ɗaya, salary su ɗaya. Duk abun da aka ba member A, member B zai samu.
Ba ta.
Amma za ka gani wani zai je constituency nashi har hanya yana yi. Yanzu haka muna da memban majalisa mai wakiltar ƙaramar hukuma Fufore da Song.
A majalisar wakilai tarayya, Barista Aliyu Wakili Boya, har hanya sama da kilomita 20 ya yi na zuwa ƙauyensu. Duk after 3 months zaka je zaka ga zai je ya yi empowering mutane, ya raba taki, ya raba keken ɗinki, ya raba irrigation water pump, ya raba duk abun gonan nan yana raba mutane.
Wannan ka gani ne ko ka ji labari ne?
Ina gani, ina bi, ina zuwa ma, motoci yana rabawa, keke napep yana rabawa, yana rabawa kayayyaki sama da miliyon 100, 150 a lokaci ɗaya.
Kila ma ka amfana. To
Ina yake samun kuɗin ɗin? Ga wani kuma, wani kuma the same shi ma ɗan majalisa ne amma baya rabawa.
kila yana kasuwanci ne. Kila baya samu.
To sai ka gani in wani ya zo ya gaya ma talaka ku zaɓe ni zan yi muku abun da Wakili Boya yake yi muku, yake yi ma mutane mazaɓarsa, zai ɗauka gaskiya ne. Sai a zaɓe shi. Kuma idan za mu duba a zaɓen, tunda muna magana ne a zaɓen by election nan da ake yi, shine asalin abun da muke magana a kai.
Haka.
Ƙorafin da ake yi da hukumar zaɓe, ƙorafin hukumar zaɓe da ƙorafin observers har da foreign observers da ƙorafin civil societies organization waɗanda suka bibiye yadda aka yi zaɓen, sun yi ƙorafin cewa mutane sun daina fitan zaɓe. Za ka gani a rijista mutane 1000 suka yi a wannan suka yi rijista, amma da wuya mutane 150 su yi zaɓe.
Suka yi rajista. Me kake ganin dalili?
Da wuya. To wannan ba a local government ɗaya ba, ba a state ɗaya ba, duk federation ɗin haka ne. Me yasa mutane sun daina zuwa nan?
Shi ne nake tambayan ka, me ne kake a fahimtar ka?
Mutane sun cire tsammani cewa democracy baya magance musu matsalolinsu. Suna gani su je su yi zaɓe ma suna ɓata lokacinsu ne.
Sun yanke ƙauna.
Sun yanke ƙauna, su daina ma zuwa yafi.
So gumma.
Saboda yanzu, saboda haka ya rage ma gwamnati ya za a yi a sake a gaya wa talaka za mu canja tafiyanmu, ku zo su yi zaɓen nan.
Ah,
Saboda talaka sun daina zuwa zaɓe.
to yanzu da ba su daina zuwa zaɓen ba, mai riƙe da mulkin shi ke ci gaba da mulki, ba akwai darasi ba kenan.
Ai ba yanzu ya rage man gwamnati da masu hawan kujerun wane dabara za su yi su sake su gaya wa talaka abun da hankalin zai kama ya sake zuwa ya sake yin zaɓe.
Amma ita mai
Saboda duk zaɓen da aka yi koma baya ne ake zuwa. Ƙuri'un da aka samu a 2023 election ɗin nan ba shi za a samu yanzu ba. A 2027 kuma ba shi za a, duka yana ƙara dropping ne.
Yana ƙara saboda mutane ba su fitowa zaɓen.
Yana da mutane sun daina zuwa. Yanzu kwanan nan in za ka gani hukumar zaɓe ta ce za ta koma continuous voters registration. Za a sake zuwa ana yanka wa mutane katin zaɓe, su sabunta
A sabunta zaɓe.
Ai saboda zaɓen ma da za
zaɓe. Wanda shekarunsa bai kai 18 years a lokacin da aka yi wancan ba, amma yanzu ya kai 18 years zai je ya yi.
ko kuma bai yi ba.
Wani nashi ya ɓata ne zai je a bashi sabo.
Wani ya lalace.
Wani yana so ya canja wajen zaɓe ne.
Wani ma bai yi zaɓen, bai taɓa yin ma rijistan ba.
Har an ce ma yanzu ana so har da inmates, mai ake kira inmates da Hausa, fursunoni, su ma a sa su su ma su yanka su yi zaɓe.
Fursunoni. Eh.
Akwai people in diaspora waɗanda suke ƙasashen waje, su ma ana so su ma su kada ƙuri'unsu.
Haka.
Kaga akwai abubuwan da yawa. So yanzu za ka gani in an zo za a ka zo ka ga wahalar da mutane za su sha waɗanda za su je su sabunta rijistar nan.
To,
Wahalar da akwai kuma yadda hukumar zaɓe za ta yi bara a sha wahalar nan ba. Ya kamata a yi expanding nashi.
ya za a yi, ya za a yi, na tambaye ka ya za a yi kar a sha wahalan tunda ba a buƙatar wahala.
Yauwa, a yi expanding wajajen registration, a faɗaɗa shi. Kamar da ake da polling unit. Kowane polling unit, kowane polling unit, ka gane?
A ƙara su, a ƙara yawansu.
In hukumar zaɓe ba ta da ma'aikata sai a yi recruiting ad hoc staff ɗin nan kamar da aka saba yi a lokacin zaɓe da corps members ɗin nan, wato masu yi ma ƙasa hidima, har da su a sasu kama a yi amfani da polling unit na zaɓe a zauna a waje mutanen anguwa su je a cikin anguwansu, ba sai ka je local government ba, ba sai kana da kuɗin mota sai ka hau mota ka kashe kuɗin ka ka je ka yi ba. A'a, a anguwanka za a same ka. Idan ana so a sauwaƙa ma mutane kenan. A je a anguwanni a samu mutane kowa ya je ya sabunta, wanda ba dama baya da shi ya je ya yi, wanda nashi ya ɓata ya je ya yi. Haka za a yi a sauwaƙa ma mutane idan ana so mutane su yi rijistar nan.
To, ka ji nashi ra'ayin, kai inda za a ce ina mafita, duk da dai duk ka faɗi matsalolin, ko da ke wasu za su ce ai wannan ɗan adawa ne, amma dai duk da haka gashi kai in za ka a ce a nemi shawaranka, Domin a kawo ƙarshen waɗannan abubuwa ɗin nan da ƙarfa-ƙarfen nan da kake magana da sauran abubuwa na matsalolin zaɓe. Ya kake gani? Domin ita mai riƙe da ragamar mulki, in ma tunda ta samu nasara yanzu, in ma a sake barin talakawan a cikin halin da suke ciki ne, kar ma a fito a zaɓe, in dai ita dai za ta ci zaɓe, ai kila za ta ce ai gwanda da aka yi a ci gaba da yin samun haka tunda ita za ta samu nasara.
Wannan gaskiya ne, kuma hanyar guda ɗaya ne zuwa biyu. Kamar yadda muka faɗa duka, mun yadda cewa talaka ya yanke ƙauna. Ni kuma da ka gani Ni yawwa, shi yasa baya fitowa wajen kada ƙuri'a.
Shi yasa baya fitowa.
Ni kuma da ka gani ina ɗaya daga cikin mutane da suke yaƙi wurin tunatar da mutane cewa wannan ba shine mafita ba.
Ba ƙin zuwa zaɓe ne mafita ba.
Ƙin zuwa zaɓen ba shine mafita ba. Yana ƙara matsalan ne.
Maimakon a warware.
Maimakon a warware. Misali, idan da yau talaka za mu fita, mutum 1000 ku je ku kaɗa ƙuri'a, a zalunce ku, gobe ku fita ku jefa ƙuri'a a zalunce ku, zai kai matakin da wallahi dole a daina.
To.
Amma idan kuka ci gaba da yanke ƙauna da muke maganan nan, to ita kuma gwamnati mai ci tana ɗaukan advantage na wannan ɗin. Misali, yau a rijistan zaɓe an samu mutum guda 5,000. Sai waɗanda suka karɓi katin kaɗa ƙuri'arsu mutum 4,000 ne. Sannan waɗanda suka je suka kaɗa ƙuri'a actually mutum 2,000 ne ko mutum 1,500. To duk wannan manipulation da kake magana ɗin nan, arin gizon ƙuri'u da ake yin nan, ai ana yin shi ne within wannan
Haka ne.
number na waɗanda suka kaɗa ƙuri'u da kuma wanda ba su kaɗa ɗin ba. To amma idan ka samu mutanen suka yadda cewa to yanzu mu ba za mu yanke ƙauna ba, amma za mu tsare ƙuri'unmu, kuma za mu zaɓi abin da ya cancanta.
A zaɓi cancanta.
To wallahi duk zaluncin mutum, duk zaluncin mutum sai ya kai ga ya haƙura.
Haka.
Domin in ji Bahaushe ya ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya.
Ƙwarai kuwa, ba ta kuma neman ado ita gaskiya.
To yawwa, ita kuma gaskiya guda ce. Duk yadda ta tsufa tana nan gaskiya ne guda ɗaya.
Haka, haka.
To in mutane suka yi haƙuri, suka jajirce, suka zaɓi cancanta abin da ya kamata, to ina tabbatar maka malam, wallahi za a kai ranar da ita kanta gwamnati bata isa ta ce ta canza wannan abun ba. Yanzu misalin da ya bayar, barin kawo misalin da ya bayar na gwamnati da shugaban ƙasa ya faɗi zaɓe.
To.
Shugaban ƙasan in ka ji hirar da aka yi da shi bayan zaɓe, ai akwai wasu maganganun da ya faɗa. Ya ce yana zaune a fada shugaban ƙasa da wasu jigajigan gwamnati, mukarraban gwamnati suna nan, suka ce mishi akwai yadda za a yi ya tabbata cewa shi ya ci zaɓe. Amma da yake Allah ya taɓa zuciyan shi, ya kuma ga cewa gashi muraran cewa sun faɗi ɗin. To a maimakon ya bar ƙasan ya yamutse, sai ya ce gara kawai ya yi wancan barka.
Sai ya kira shi ya taya shi.
Sai ya kira shi ya mai barka. Abin da nake ƙoƙarin faɗa shine idan bai ga alaman cewa lallai in aka canza ƙuri'un nan talaka za su yi bore ba, za a samu matsala a ƙasar ba, shi ma bai damu ba, zai ce kawai a je a juya.
Haka.
Amma da ya ga cewa akwai alaman matsala, talaka ya fito ya tsaya ya jajirce saboda wannan abin da ake cewa a kasa a tsare a raka a jira ɗin, sai ya ga cewa to idan muna so mu zauna lafiya a ƙasar nan, ni ma ɗan Najeriya ne, ba zan so Najeriya ta naɗe a yau ba.
Haka.
To gara kawai mu bari a ce ga wanda ya ci zaɓe, in ya so a zauna lafiya. To talaka ya gane wannan, ya gane wannan ƙarfin da yake da shi ɗin, ya ci gaba da yin zaɓe, ya ci gaba da tsarewa, ya ci gaba da zaɓen abin da ya cancanta.
To. Talaka ya gane matsayinsa, ya tsaya ya yi abin da ya cancanta da shi kuma ya zaɓi cancanta. Wannan shine ra'ayin Malam Awal Muhammad Awal Isa, shi kuma Malam Abubakar Bello, kun dai ji ra'ayoyinsu dai dukkansu gaba ɗaya, kowa ba da gudunmuwarsu daidai gwargwado. Sai dai kuma a nan ne za mu sa aya a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci daga wannan gidan talabijin na PMB. Malam Abubakar Bello, muna godiya da gudunmuwarka.
To madalla, na gode sosai.
Muhammad Awal Isa, kai ma muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar. Muna fata nan gaba in aka baka goron gayyata za ka rugo domin ka sake ka ci gaba da inda ka ɗora na wayar da kan al'umma su jajirce, su tsaya su kare 'yancinsu domin amfanin ƙasa ba ɗaya baki ɗaya.
Allah ya dafa mana.
Muna godiya.
Mun gode ƙwarai.
To jama'a, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ke zuwa muka tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Markwarbai nake cewa sai wani jikon.